بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna zuwa muna yi research, ana fitar da wasu ababe ba, to kun ga da ba za mu samu fa'ida masu ɗimbin yawa ba, kamar yadda malamai suka faɗa. Sai ka ji wani malami ya ce maka kafin ma ya tafsiri sai ya duba tafsirai sama da 20, wani 50, wani 30, wani tafsiri 40, wani kuma shi kanshi ma bai san iya adadin tafsiran da ma yake duba ba. An gane ko? Saboda baiwa da Allah ya mishi na tsayawa ya bincike domin yawa ainihin al'umma ya binciko musu alheri, kamar yadda muka ji can ai manzon Allah sallam yana cewa mene badal al-islamu gariba ko ya ce mene fa sayaudu kama ba da gariba fa tuba lil ghuraba. An gane ko? Sai ga sun tsaya malaman tafsiri suna bincike, amma ba ka dan haddace dan larabcinka ba, kawai ka zo kana ta batar da mutane, ba ka bincike sosai, balantana ka ɗora mutane akan tarbiyya ba. An gane ko? Ko kuwa tunda dai kai ka dan haddace Qur'anin ne, shikenan an koya maka tarjama, ka zo kana wa mutane tarjama, ana ya mallan kana kakkaɗa kai haka kamar wani agwagwa. An gane ko? Ana ya mallan yana haka da kai, a'a. An gane ko? Malamai dai na nan zaga duk sun cika ɗakunan sai karatu ba wasa, kuma koya wa mutane tarbiyya, sunan rabbaniyin din. An gane ko? Allah maɗaukin sarki ya shirya da mu. Sai malai ce rabbil alamina. Yanzu kalmar rabbi ita kanta za mu ɗauka mu tsaya mu tattauna bayanai akan mene kenan ar-rabb. Kalmar rabbi yanzu za mu yi bayani akan ta. Idan Allah ya ba mu ainihin dama mun iya ƙarasawa, sai mu shiga al'alamina. Idan ba mu ƙarasa ba, zuwa gobe idan muka zo sai mu ƙarasa ainihin ita kalmar mene kenan, kalmar ainihin an rabbi ɗin. An gane ko? Yanzu abin da za mu fara duba, aspect inda za mu fara duba na rabbi a cikin ainihin yaren larabci. Ana fahimtar magana? Idan aka ce rabb, kun ga da aka ce rabbil alamina, rabbil alamina, idan muka dawo ilimin nahawu, ana fahimta ko? Za mu samu cewa rabbi sai ya zama mana mene kenan? Mudafun. Ana fahimta wannan magana? Mudafun zai zama muna. Al'alamina kuma sai zama mana mene? Mudafun ilaihi. Ana fahimta wannan magana? Wanda aka jingina shine wanda aka jingina sai a ce mishi mudafun. An gane ko? Abinda aka jingina kuma a jikin shi sai a ce mishi mudafun ilaihi. Ana fahimtar magana? Wanda aka jingina jikin shi. An gane jama'a? To wannan shine a ilimin nahu a taƙaice, tunda dai ba mun zo class ɗin nahu ba ne, amma kusan waɗannan kalmomin ga yadda suke: mudafun, mudafun ilaihi. Kamar ka ce kitabullahi, mudafun, mudafun ilaihi. Kamar ka ce rasulullahi, mudafun, mudafun ilaihi. Ana fahimtar magana? Yawwa, kamar ka ce ainihin iblur rabbi misali, an gane ku? Mai sunan ibul ne da Hausa? Raƙuma. An gane ko? Raƙumin mai shi. An gane ko? Raƙumin mai shi, sahibul dari kenan. An gane ko? Sahibul mene kenan? Ibli. Kun gane ko? Kamar waɗannan duka akwai mudafun da mudafun ilaihi. An gane ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To don haka kun ga yanzu kun fahimta, to kalmomi ne guda biyu. Alam za mu zo bayani akan shi, amma yanzu arab. Yanzu kun ji ainihin mudafun ne rab ko? Yawa. Shi wannan ainihin kalmar rab, kalmar rab idan muka dube shi da ma'anonin da yake zuwa a yaren larabci, ana fahimta wannan magana? Yana zuwa da ma'ana kamar guda nawa ne shi wannan kalmar na mene kenan? Na arab. Na farko, wannan kalmar yana zuwa da ma'anoni ne guda nawa a harshen larabci? Arab yana zuwa da ainihin mene? Ainihin ma'anoni guda nawa? Guda biyar. Yana zuwa da ma'anoni guda nawa? Guda biyar. Kuma waɗannan ma'anonin gabaki ɗaya Akwai ma'anan da ya yi muɗabaka da na Allah subhanahu, ma'ana dukkan ma'anonin sun yi muɗabaka da na Ubangiji sun yi. Ana fahimtar na magana? Ma'ana na farko a cikin suratu Yusuf yana zuwa da ma'anan da ake ce mishi ilahun. Rabbu yana zuwa da ma'anan mene? Ilahun. Ruwa lokacin da Allah ya ba da labarin Annabi Yusuf da shi da waɗannan na kurkuku. Kuna gane ko? Ya ce ya sahibai sijin. An gane ko? A arbabun mutafarriquna khairun am Allahu al-wahidul qahhar. Kun ga a arbabun, an gane ko? A arbabun, kun ga akwai bambanci a arbabun a ilahun. An gane ko? Arbabun ya zo da ma'anan mene kenan? Ilahun, abun bauta. Shi akwai wani abun bauta waɗanda kuke bautawa ɗaiɗaikunsu? An gane ko? Shin su suka fi alheri ko Allah alwahidul qahhar? Da Allah jama'a kowa ya gane ko? To kun ga yanzu kun ga kenan arbab rabbun ya zama mene kenan? Ya zama ilahun. Da Allah jama'a kun gane ko? Ma'ana rabbun ya zo da ma'anar mene? Ilahun. To sai ku riƙe wannan shi ne na ɗaya. An gane ko? Sannan Rabb yana zamowa menene? As-sayyidul muta, as-sayyidul muta. An gane ko? As-sayyidul muta, bari mu gani. Shine sai inda kuma a still dai a cikin wannan suratu Yusuf inda Allah madaukin sarki yake cewa amma, an gane ko? Amma ahadukuma sai ce fayasqi rabbahu khamra. An gane ko? To shi ma wannan wurin idan kuka duba rabba, rabba da kuka gani na wurin ko? Ai kun ga ba wai Ubangiji, ba wai rabbi Ubangiji ba ne, amma ya zo da ma'anan menene? Ya zo da ma'anan ainihin as-sayyidul muta, ma'ana shugaban da ake wa da'a. Ana fahimta wannan magana? Shugaban da ake mai mene? Ake wa da'a. Kuna fahimta da kyau kuwa? Kaga shi ar-rabb, as-sayyidul muta, as-sayyidul muta. Idan aka ce as-sayyidul muta ana nufin shugaba mai zantarwa, mai ƙarfin hukunci, wanda ke da iko da ku. Ana fahimta wannan magana? Kaga wannan sai ya zamo as-sayyidul muta. Shine nan Allah ya ba da labari, amma ɗaya daga cikin ku gashi nan zai zo ya shayar da ainihin ar-rabba, ar-rabba din, sorry, rabba, zai shayar da rabba. Rabba din shine mene kenan? Shine as-sayyidul muta. An gane ko? Allah ya sa mu dace. Shugaba wanda yake menene? Ana mishi da'a, shugaban da ake mai da'a, wanda ke da hukunci da ƙarfin hukunci ke hannun shi. Ana ganewa kuwa? Yanzu ga kamar yanzu mace a gidan mijinta, mijinta shi as-sayyidul muta. An gane ko? Shugaba ne wanda za ta yi mishi da'a. Ana fahimta ko? Kamar yanzu a nan ƙasar nan da ake ciki, waye gwamnan Kaduna wanda za a yi mai da'a? Kaga kamar wannan gwamnan Kaduna, kaga as-sayyidul muta. An gane ko? Duk ire-iren waɗannan ababen. Kun ga haka abin yake tafiya. Ashe kenan kun ga ma'anar Rabb mun samu ma'ana guda nawa kenan? Ma'ana guda biyu a cikin harshen mene? A cikin harshen Larabci. Ma'ana na uku da za mu samu shine inda a cikin suratu Ali Imran, al-muslih, al-muslih yana zuwa da al-muslih, mai kawo gyara. Ana fahimtar wannan magana? Mai kawo gyara yana zuwa da ma'anar menene? Rabb. An gane ko? Mai kawo ƙirƙiro gyara, ya nemo inda gyara yake, yana zuwa da ma'anan Rabb. Shine idan ka duba cikin suratul Ali Imran, Allah yake cewa walakin kunu rabbaniyina, ya ce bima kuntum tuallimuna alkitaba. An gane ko? Kun ga kunu rabbaniyin, cewa rabbaniyin, kun ga rabbaniyin nan almuslihun, almuslihun, almuslihuna. Ana fahimta magana? Masu kawo gyara. An gane ko? Almuslih yana zuwa da ma'anan arrab, yana zuwa da ma'anan almuslih, mai kawo gyara. Ana fahimta wannan magana a cikin ainihin harshen Larabci. Da Allah jama'a kowa ya gane ko? To idan muka duba mu gani kenan, yanzu tsakani ga Allah mu duba mu gani, idan har ya zamo wanda zai kawo gyara, ai shi zai tsayu akan, an gane ko, gyaran kuma ya tabbata. Haka ne ko? To kaga wannan kalman ar-rabb yana zamowa menene? Yana zamowa al-muslih. An gane ko jama'a? Allah ya sa mu dace. Sai kun ga mun samu kalmomi guda nawa kenan? Mun samu kalmomi guda uku da ke nuna mana ma'anan mene kenan?
Ar-Rabb. Da Allah jama'a kowa ya gane ko? Kalma na huɗu shine al-Malik, al-Malik, al-Malik. An gane ko? To wannan kalman ma'ana Malik ɗin nan, idan muka duba akwai wani hadisa da ya faru tsakanin Abdullahi dan Abbasin, ana fahimtar magana a lokacin, sorry, tsakanin Hajjaju, an gane ko? Hajjaj, an gane ko? Da Ibn Zubair, an gane ko? Na cewan waye ya kamata ya zamo shugaba, an gane ko? To shine shi Abdullahi dan Abbasin sai amfani da wannan labazin, an gane ko? Amfani da labazin Rabb ɗin, cewa da Rabb ma'ana al-mulk, an gane ko? Da sunan cewa wannan ya yi mulki, mutanen Qurayshawa su yi mulki, ya fi soyuwa a gare shi akan menene Rabb menene Rabb wani gari haka, garin su, sai ya ambaci garin su wannan ɗan me yake da suna Hajjaj ɗin. Ana fahimta wannan magana? To kaga irin waɗannan duka gaba ɗaya idan kuka duba duka al-mulk, ai kun ga mulki ne. To ga koma ma cikin Qur'ani, Allah na cewa tabarakallazi biyadihi al-mulk, gaba ɗaya. To ka koma kun ga al-mulk biyad man? Biyadillah. Al-mulk, al-mulk ko shine. To kun ga idan kuka duba za ku ga cewa yanzu an samu na nawa kenan? An samu na huɗu ko? Yawwa. Wannan na huɗu ɗin shine yake nuna mana mene? Shine yake nuna mana ma'anan arrab guda nawa kenan? Guda huɗu da muka samu. Sura guda ɗaya. To guda ɗaya ɗin kuma shine yana zamowa menene arrab? Yana zamowa sahibu kaza. An gane ko? Rabbul baiti, rabbul dari, rabbul sayyara. An gane ko? A shine almaliku, mamallaki. An gane ko? Rabbul dari, wanda ya mallaki gida. An gane ko? Rabbul sayyara, wanda ya mallaki mene kenan? Wanda ya mallaki mota. An gane ko? To kaga ma'ana na nawa kenan? Ma'ana na biyar. To amma wannan ma'anan na biyar bari mu karanta, yana nan a cikin nan wurin kafin mu zo mu yi summary. Malam yake cewa ar-rabb huwal malikul ko huwal malikul mutasarrif, shine mamallaki. An gane ko? Allah wanda ya mallaki kowa, al mutasarrif. To kun ji al maliku dama shine labazi na nawa kenan? Na biyar. Al maliku, an gane ko? Al mutasarrif, wanda ya mallaki kowa, yake jujjuya al'amarin kowa cikin lafiya ko ciwo, arziki ko talauci. Ana ganewa kuwa? Ku duba gani, za mu zo mu yi bayani. Sai malai ce wala yusta'malu rabbu li ghairi llahi, ba a amfani da wannan lafazin, an gane ko, ga wani Allah. Ka ɗauka kamar yanzu, kamar wannan, sai in ce mishi Rabb, a ba zai yi ba. In ce mishi Rabb ba zai yi ba. Kawai da matsiyaci ɗaya ne aka samu ko a da, shine yake ta ana rabbukumul a'ala, shine Fir'auna, ko ba ka ba ne? Ana rabbukumul a'ala, ni ne ubangijinku mai girma. Kaga wannan matsiyaci ne, ko ba haka ba ne? Amma in ba shi da ya yi ma kanshi ikirari ba, ya kira kanshi ba, ba su suka kira shi da wannan ba. An gane ko? Shi ma karɓan hali ne, kamar yadda ainihin Musailamatul Kazzab ya yi wa kanshi karɓan hali, ya ambaci kanshi da ainihin menene, Rahmanul Yamama. An gane ko? To shi ma wannan karɓan hali yayi, an gane ko? Sai ya ambaci kanshi da menene, ana rabbukumul a'la, shine ubangijin ma mai girma. Kaji ƙaryar banza, shine ka tafi lahira. An gane ko? So don haka ba a ɗaukan wannan labazin, babanka ne, wanka ne, ƙaninka ne, waye naku gaba ɗaya. An gane ko? Babu yanda za a yi ka ɗora mai sarkin garinku ne, ɗan majalisanku ne, gwamnanku ne, shugaban ƙasanku ne, babu wanda za ka ɗora ma wannan labazin in ba Allah ba. Sai ce illa muqayyadan, sai dai in ka kawo ƙaidi. Amma bil itlaq la yajuzu abadan, kai itlaqin kalman baya halasta har abada. An gane ko? Kai ma wani. An gane? Shine sai ce illa muqayyadan, sai dai ka ƙayyaje, ka ce rabbud dari, ko ba haka ba ne? Kamar yanzu mace sai in ce miki ke, a in kana son ka ce mace uwar gida, sai ka ce rabbatud dari, uwar gida kenan.
Ana fahimtar magana? Uwar gida sarautar mata tana haka da kai kamar wani abin nan ana uwar gida, an gane? To rabbatud ɗari kenan, an gane ko? Rabbus sayyara, kaga an yi kaidi da wadda ta mallaki gida, an gane ko? Mai kula da gida. An yi kaidi da menene? Da wanda ya mallaki mota, an gane ko? To shine abin da yake daidai. Ana fahimta wannan magana? Sai malam ya ce taqulu rabbud ɗari, rabbu kaza. Wa amma rabbu, amma rabbu alal itlaqi, ka sake shi saki ba kaidi, an gane ko? Fala yuqalu illa lillahi azza wa jalla, ba wanda ake gaya ma wannan labazin sai Allah subhanahu wata'ala. To za mu zo za mu ji asasun rububiyya, alamatun rububiyya. Me abin da za mu iya gani wanda za mu ce wannan yana tabbatar da rububiyyan Allah subhanahu wata'ala? Za mu zo mu duba, akwai ababe ne guda huɗu. Na ɗaya akwai alkhalq, sannan na biyu akwai tadbirur rizq, sannan na uku akwai almulk, sannan na huɗu akwai al'ilm. An gane ko? Idan muka zo za mu yi bayanan su gobe da ƙarin bayanai, sannan mu shiga rabbil alamina. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Ana mana isharar lokaci yayi, za mu saurara a nan sai Allah ya kai mu karatu na gaba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.